Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 16 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tana fita na durƙushe akan ƙafata na shiga rera kuka tamkar wata sabuwar amarya. Zuciyata cike da dana sanin wannan mata da ni a rayuwata. Sai yanzu na gane ashe haɗa baki suka yi ita da maman Khadijat suka cuce ni. Sai yanzu na fahimci duk gadar zaren da suka shirya min a ranar a gidan maman Khadija. Yanzu ashe duk da cewar da maman Khadija ke yi tana so na, tana tausayi na, ashe duk ƙarya ne. Ni na so ta tsakani da Allah ita da 'ya'yanta, ashe ita da wani mugun nufi take kallo na a cikin ranta. Lalle duniyar nan amana ta yi ƙaranci yanzu. Masoyinka shi zai zama makashinka. Ta yaya zan iya gafarta waɗannan mutanen a rayuwata? Ta yaya zan iya yafe musu? Amma ba komai, Allah na gani, baya bacci. Shi zai yi mini sakayya abin da aka yi mini. Tunda muka duro wannan garin nake sankami a cikin gida tamkar wata furzina. Ko wajen gidan ban taɓa fitowa ba sai yau da muka fito da safe. Duk da irin damuwar da ke cin ruhina, hakan bai hana ni buɗe ido ina kalle-kalle ba. Shigar dare ce na wa garin, shi yasa ba kamar yau da na gan shi a rana ba. A yau ɗin ma sai na ji ya ƙara burge ni, komai akan tsari da burgewa. Tafiya muka yi mai nisa, sannan daga baya muka yi nasarar kaiwa inda muka nufa. Yawa mota daban suke, su uku har direba, sai ni kaɗai a wata mota daban. Wanda ni hakan ma ya fi min kwanciyar hankali da nutsuwar raina. Wannan asibitin ya amsa sunansa domin ya haɗu tamkar ba asibiti ba. Wani ofis ne muka shiga wanda a nan na tarar da wannan likitan na Najeriya wanda ba zan taɓa manta fuskar shi ba. Muna haɗa ido ya saka min murmushi, ni kuma na ƙara tamke fuska na kawar da kaina gefe. Kamar ban taɓa sanin yadda ake yin wata aba wai ita dariya ba. Ba mu wani jima a ɗakin ba sai wani farin likita ya zo tare da Dr. Nico suka yi min bayani tare da yi min tambayoyi wanda duk rabi Hausa ce. Daga kan bakin Dr. Nico ɗin daga baya suka bani takarda wai na saka hannu. Ba musu na karɓa, na zana capital B na ɗora babbar G a samanta na miƙa musu. Domin ni a yanzu babu abin da nake fahimta illa iyaka na zuba musu ido in ga iya gudun ruwansu. Dama can tuntuni da su da Dr. Nicholas ɗin sun gama shirya komai. Sun yi booking tuntuni, sun yi komai, shi yasa ba mu wani jima ba aka zo aka tafi da ni. Hawayen da nake ta faman rirriƙewa ne suka zubo min. Take na saka tafin hannuna na share ina ta addu'a a cikin raina. Ina faman sunkuyar da kai domin mijin nata yana tsaye ya harɗa hannayensa yana kallo na. Ni kuma tuna gargaɗin Hanifa ya sa ni saurin share hawayena kada ya tuhume ni. Bayan sati 2 Faruk zaune yake a ofis ɗin Dr. Dini yana ta faman ba shi shawarwarin yadda za a raini cikin har a samu a same shi bayan wata 9 cikin nasara. Wanda sosai ya mayar da hankali akan dakta ɗin, bayanansa na shiga masarrafar sauraron sa tiryan-tiryan tun daga farkon cikin har ƙarshen sa, yanda za a kula da shi da kuma abin da zai iya sa a rasa shi idan aka yi wasa. Ya ba shi shawarwari akan abincin da ya kamata ta riƙa ci da kiyayewa da kuma sauran magunguna. Bayan ya gama da dakta ɗin ya mishi godiya sosai ya tashi direct ya nufo ɗakin Bahiyya. Tsaye a bakin ƙofar ya haɗe hannayensa akan ƙirjinsa tare da jingina bayansa ya shiga aikin kallonta. Bacci take yi ba wata damuwa. Bayan ya gaji da tsayuwa ya juya ya fice daga asibitin tare da ƙara jaddadawa Nurse family akan ta kula da ita sosai kamar yadda ya faɗa mata. Hanifa dai tun ranar da aka yi aikin aka ce mata an yi nasara, tun a ranar ta wuce wurin meeting ɗin ta da abokan kasuwancinta, wanda tun ranar bata samu lokacin dawowa asibitin ba har yanzu. Ko Bahiyya bata tsaya ta gani ba, tsabar son kai da son zuciya. Faruk ne kawai da Dr. Nico ke aikin rangaji a asibitin, yayin da ya zaɓi Nurse ɗinsu wata Emily a matsayin personal assistant ɗin Bahiya domin a samu kulawa da ita yadda ya kamata. A iya tsawon sati 3n da na shafe a asibitin nan ba zan iya misalta ko a wani irin hali nake ba. Kamar dai na san ina jin jikina ba daɗi. Rashin ganin mutanen da na tsana kwana 2 sai ya sanya na ji ni cikin nishaɗi a cikin zuciyata. Nurse ɗin da take kula da ni ina jin daɗin zama da ita, domin kullum cikin fara'a take da sakin fuska. Duk da cewa bana wani fahimtar yarenta da kyau, haka zalika ita ma ba ta fahimtar nawa. Amma haka za ta zauna ta yi min hira tana murmushi. Abinci kuwa kala-kala, na yau daban na gobe daban. Faɗaɗɗen ɗaki ne wanda ke ɗauke da gadon asibiti babba, ga na'urori nan kala-kala. Komai akwai a ɗakin tamkar ba a asibiti ba. Bayan ƙofar shigowa akwai wata ƙofa kuma ta daban wadda Emily take buɗe min ta ja hannuna mu fita. Sai a nan na gane a saman tsawon benen da muke. Baranda ce haka da kujeru na shan iska. An saka dogayen ƙarafuna an zagaye wurin wanda zaka iya tsayawa ka ɗora hannayenka kai ta duba duniyar garin yanda kake so. Shi yasa ko bata nan daga zarar na ji na gaji da ɗakin sai na fito. Na tsaya ina ɗebewa kaina kewa. Emily kuwa sai dai ta ce min waɗannan mutanen sun zo ina bacci sun tafi. Tsaye nake ina kallon madubi sai na ji wani mamaki ya kama ni. Wai ciki ne a jikina amma dubi yanda na ƙara kyau. Farina ya daɗa yin fayau kamar wata ƙwara. Na shagala da kallon kaina ban ankara ba sai dai na ga an turo ƙofa an shigo. Da sauri na waiga muka ido biyu da shi. Duk da cewar riga asibiti ce a jikina, hakan bai hana ni saurin juyawa na ɗauko hijabin sallata ba. Na rataya tare da haɗe raina. Na juya baya. Shiru shi ma ya tamkar ruwa ya cinye sa, ya kasa furta ko kalma ɗaya. Sai da ya ga dama sannan ya tattaro ƙarfin gwiwarsa, murya a ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Ya kike ji yanzu? Da fatan dai kina lafiya." Wucewa ne na buɗe wata ɗaya ƙofar na wuce na tsaya abina ina kallon waje tare da yi masa banza. Wani sabon furen tsanarsa ya ƙara tsirowa a cikin zuciyata. Shi kuma tsaki ya ja tare da yin waje yana ƙara jin haushin Nurse Emily da ya ta kira bata ɗaga ba. Da ya san wannan ƴar ƙauyen a farke take babu abin da zai kawo sa balle har ta yi masa rashin kunya. Dama ko da a ce bai tambaye ta ba dole zai ji lafiyarta daga bakin doctors ɗin. Dr. Dini dama ya faɗa mishi cewa za su iya komawa gida. But amma shi sai ya ga gara a barta a asibitin za ta fi samun kula fiye da gida. Domin Hanifa dai ya san ba za ta iya da tsayawa kula da ita ba ta da ma wannan lokacin. Shi ma kuma dole zai fita sabgoginsa. Sannan ko da a ce yana nan ba zai iya zuwa inda take ba. Tun daga wannan ranar ban sake sanya sa a idona ba. Ni ma kuma ban damu ba, asali ma ni hakan ya fi min daɗi a raina. Duk yanda kake da abu wata rana sai ka ji ya ishe ka a rayuwa. Ina jin daɗin zamana a asibitin nan domin rayuwata nake cikin nishaɗi da walwalata. Iyaka in ci abinci in yi ibada in kwanta. Aikin kenan. Amma kuma kullum a cikin lissafi nake domin da zuwan kowace rana ƙirgawa nake. Ni dai in yi in gama in koma wurin mamana da Naira. Mutanen da na san cewa su kaɗai ne suka rage min a duniya masu ƙaunata tsakaninsu da Allah. Kullum na sallah sai na zubar da hawaye ina neman gafara Allah. Domin ga wannan cikin na jikina ban san makomata ba. Idan na mutu da shi me zan gaya wa Allah na aikata kenan? Sau dubu in na tuna da waɗannan abubuwa ji nake zuciyata ta tsinke tare da ninka tsanar waɗannan mutanen da suka saka ni a cikin wannan halin. Sai kuma yanzu na ji gabaki ɗaya ya fitar min a raina, na gaji da zaman ɗakin. Ina so in canja wuri. To idan na canja ina zan je? Shi ma dai can wurin duk ɗaya da nan domin a ɗakin nake. Har gwanda wannan ɗin ma yana da wurin da nake zuwa in ɗebe kewa. To can fa, ai ina ga har da baƙin cikin su zai haɗa yayi ajali na. Na jima sosai a tsaye a wurin na shagala da kallon ababen hawa masu zuwa suna dawowa.
Kawai jin muryar mutum ne a bayana a sanye yana faɗin, "Ke." Waigowa ne da sauri in ga waye wannan. Kwata-kwata ban tsammaci ganin sa a wannan lokacin ba, sai yake cikin shigar riga da wando jeans waɗanda suka yi daidai da jikinsa. Kwarmin idonsa rufe da gilas. Ya soke hannayensa a aljihun wandonsa, ya jingina da jikin ƙofar yana kallo na. Bayan na ƙare mishi kallo, juyawa na sake abina ne tamkar ban gan shi ba. Tare da haɗare lokaci ɗaya na ci gaba da kallon titin da nake. Cikin mamaki ya waro ido ya ce, "Ba da ke nake magana ba, ko ke kurma ce ne?" Still banza ne masa, na ci gaba da abin da nake. Ban ankara ba na ji an fusgo hannuna, wanda sai da na tsorata. Na waigo da ƙarfi tsabar jin zafin damƙar hannun da ya yi mun. "Me yasa ba kya son cin abinci? Ko kin san hakan zai iya cutar min da lafiyar jaririna?" Tun na ji hawaye sun ziraro min tsabar jin zafi. Cikin wata irin raunatacciyar murya na ce, "Na ƙi Ni ka cika ni wallahi, kaga kana ji min ciwo ko? Ni ka saka min hannuna. Ki amsa min tambaya ta, me yasa ba kya cin abinci na ce?" Ganin da gaske ba sakin hannun na zai ba, cikin hawaye na ce, "To ai bana son duka kala abincin ne shi yasa ni bana so, ba zan ci ba." Daga haka ya cika min hannuna yayi waje, wanda a tunani na ya tafi kenan. Kuka na fashe da shi a raina ina ta karanta masa Allah ya isa tafi cikin kwando. Daga haka na juya na koma ciki na kwanta a kan gadon. Raina a matuƙar jagule. Na fi minti 30 haka sai can na ji an turo ƙofa. Ban tashi ba kuma ban juyo ba, ina jira in ji muryar waye tukunna. Muryarsa na sake ji yana faɗin, "Ki gaya min me kike son ci?" Shiru na tare da masa banza, na rintse idanuwana. "Tambayar ki nake yi, me kike so ki ci?" Ba tare da na waigo ba na ce, "Dambun shinkafa nake so na ci me kuma mai da yaji da kifi soyayye." Shafa sumar kansa ya tare da jin wani haushinta lokaci ɗaya. Shi zai iya rantsuwa bai taɓa jin sunan irin wannan abincin ba. Cikin kaifin gaskiyarsa ya ce, "Me haka, me shi ɗin?" Sai yanzu na waigo tare da masa kallon ka raina min wayo. Na ce, "Dambun ne baka sani ba? Haihuwar Najeriya tashin Najeriya? Lalle sannu samun wuri. Ke bana son wasa. Ki mun bayani shi ɗin meye wannan ɗin?" Ganin ya muni tambayar gaske yasa na shiga hankalina tare da turo ɗan ƙaramin bakina na ce, "Ni to ai ban san me zan ce maka ba. Abinci ne wanda ake sarrafa shi da shinkafa, dafa shinkafa ake yin shi." Gyaɗa kanshi ya sannan ya juya ya fita, zaunawa ya a mota yana ta tunani kala-kala. Wannan ƴar ƙauye yarinya tana so ta bashi wahala. Ta ya za a ce wai duk irin kalolin abincin da ake yi wai ba za ta ci ba? Kullum sai sun yi magana da Nurse Emilia, amma duk yanda za ta lallaɓa ta ba za ta ci ba. Shi yasa ta yanke shawarar faɗa musu. Sai ta fara kiran Hanifa, bayan ta ɗauka suka gaisa ta mata bayani. Daga ƙarshe ta bata excuse ɗin cewa ita ta yi busy, aiki ya mata yawa. Saboda haka ta nemi Faruk ta faɗa masa. Daga haka ta yanke wayar. Shi kuma tana kiransa ta faɗa masa. Take hankalinsa ya tashi, ya baro wurin aikinsa ya zo. Bayan ta ce mishi abincin ne ba ta so, shi ne ya je gun doctor on duty. Ya mishi ƙarin bayani akan cewa ba lalle ne sai ta ci duk abin da aka bata ba. Idan ba ta so kada a matsa mata. In akwai abin da take so wanda ba zai cutar da ita ba ko lafiyar bebin, za a iya bata. Shi ne fa ya zo ya tambaye ta, ita kuma ta faɗa mishi wannan banzan abu. Ya jima a mota yana nazari, sannan daga bisani ya ɗauko waya ya danna kira. Sannan ya ja motar ya gaba. Ina zaune na gama yin sallar magariba ina azkar ya shigo ɗakin, hannayensa ɗauke da wasu kuloli masu azabar kyau, sai walwali suke. Ajiye min ya kalle ni, bakin gaskiyarsa ya fara magana. "Ni dai ga abin da na siyo miki. Ki duba ki gani in za ki iya ci. Bana so kina rashin cin abinci, kada ki saka min baby a matsala. Ki kula da kanki domin lafiyar yaro na." Taɓe baki ne tare da miƙewa na tare da sallar nafila. Tsaye yana ƙare min kallo har ne raka'ata ta farko, sannan ya juya ya fice. Allah Allah nake in kammala, ina kammalawa na dirawa kulolin, jikina har rawa yake na bubbuɗe. Wani irin ƙamshi ne mai daɗi ya ziyarci ƙofofin hancina wanda ya sanya ni lumshe ido.
Take yawuna ya tsinke. Cike da mamaki na ƙara ware idanuwana don tabbatarwa shin dambun ne ko yaya. Tabbas dambu ne wanda ya sha ganye da ba zan iya cewa ga kalar shi ba. Ga mai soyayye mai uban yawa a wata jarka, ga yaji daban shi ma an saka shi a wani abu. Sannan kuma ga farfesun naman kaza nan daban. Sai uban kifi shi ma da ya sha gashi sai tashin ƙamshi yake. Jin ɗanɗanon da ya kama ƙwaƙwalwata har zuwa kunnena shi ya tabbatar min da cewa wannan ba irin abincin da na saba ci ba ne mara ma'ana. Wannan abincin duk inda ya fito hannun gida ne. Ban tsaya sanya ba na dirawa abincin ne mishi cin yunwa, kuma ban yi wasa ba, komai komai da yawa na jibga shi. Jin na kai geji na yunkura zan miƙe kenan sai ga Nurse Emily ta shigo ɗakin, fuskar nan ɗauke da murmushi. Ni ma murmushin nan mayar mata tare da nuna mata abincin da na ce mata ina so, gashi nan na ci sosai. Dariya kawai ta yi ta tattare kayan ta mayar kan wani tebul ta jejjera. Jin alamar lokacin yin isha'i kawai na miƙe na gabatar da isha. Na haɗa da shafa'i da wuturi na kwanta, ne bacci abina. A raina ina ta murmushi domin ni kaɗai na san irin sinƙi-sinƙin wahalolin da na tanadar masa. Tunda ya nuna min irin son da yake yi wa wannan cikin da kuma jure wahala, to tabbas sai na shayar da shi azabar da sai yayi da na sani a rayuwarsa. Ita waccan jakar an bar ma maganar ta domin daga dashen cikin nan zuwa yanzu na fahimci wani abu game da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.